Je bugun penalty kenan bayan da aka tashi wasan nan, wato 2-2 tsakanin Kayarda FC da kuma Akunza FC. A yayin da ake ciki yanzu, za a yi bugun ne daga kai sai mai tsaron gida, a yayin da shi ɗan wasan wato Akunza shi zai buga wasan farko don mu ga abin da zai wakana. Yanzu dai za mu sa ido ne don mu ga abin da zai wakana tsakanin wayannan 'yan wasan. A yayin da ake ciki yanzu, Akunza ta rasa ɗaya saboda ta yadda ƙwallon ta ɗaya. Yanzu da wasan da ake ciki, Kayarda tana gaba kenan da ƙwallo ɗaya. To. A yanzu wato Kayarda kenan za ta buga ƙwallonta. Kayarda ta ci ƙwallonta a yayin da ake 1-1. A wato Akunza kenan ta zo za ta buga wasanta na daga kai sai mai tsaron gida, a yayin da Kayarda ta ci ƙwallo ɗaya, Akunza ta yadda ƙwallo ɗaya. Wato Akunza ta da ƙwallo biyu ne a yayin da ta rasa ƙwallo biyu a take. Ko me dalilin da ya sa haka? A bisa alamu dai ina ganin Kayarda ita za ta ɗauki wannan kofi. A wato Kayarda kenan ta zo za ta buga wasanta a yayin da Akunza ta rasa nasarar ƙwallaye biyu a take. A Kayarda kenan ta zo za ta buga wasanta. To, Kayarda tana da ƙwallo biyu a raga a yayin da ita kuma Akunza ta rasa ƙwallo biyu a take. To, Akunza kenan ta zo za ta buga wasanta na uku a yayin da ta yadda ƙwallaye biyu. A wato wannan abun mamaki ne a yayin da Akunza ta rasa ƙwallayenta uku a jere, a ita Kayarda kuma ta ci ƙwallayenta biyu, wadda na uku kenan zai buga.